Ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira, kun san shine shugaban Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake cewa lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu agniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. A masallacin manzon Allah suke, ba su sana'an komai, ba su aikin komai, zallan zikirin Allah suke yi da salatin annabi. Galibin su ma sun baro garuruwansu ne suka zo masallacin manzon Allah suka tare, a nan suke kwana. Sabila da rashin damuwa da duniya, fata suke ɗaurawa a jikinsu, fata mai ƙababa shi suke ɗaurawa a jikinsu. Shi yasa aka kira su da Ahlus suffa, aka ce daga suf, wannan abin da suke ɗaurawa a jikinsu na fata. Wasu da yawa suka ce daga nan ne aka yi ishtikakin tasawuf mina suf, sabila da waɗannan Ahlus suffa ɗin, wato su ne suka sifanta da wannan saka suf ɗin a jikinsu. Sun tare ne a masallacin manzon Allah, ba abin da suke sai zikiri, ba abin da suke sai bautan Allah. To Sidna Abu Hurairah shine shugabansu. To dama yana daga cikin abin da sufaye suke yin riyada da shi, suke horar da zukatansu, suke horar da jikinsu da shi, rashin cin abinci da kuma ƙillatul ashiya, ƙillatul shay'i, karanta abubuwa. Annabi zai shige ya ga Abu Hurairah yana yashe, annabi ya dafa shi, Abu Hurairah ya tashi, Abu Hurairah ya raka annabi gida, sai suka tarar an kawo ma annabi hadiyyan madara. Abu Hurairah ya ce ina Allah Allah annabi ya ce mun na karɓi madarar na sha sabila da na ɗauke ma kaina wannan tsananin yunwa da nake ji. Sai annabi ya ce Abu Hurairah ka kira 'yan uwanka Ahlus suffa. Ya ce sai na ji nauyi, sai na je masallaci na ce ku zo, annabi yana kiran ku. Sai suka zo sama da mutane 70 suka zauna, majiya yunwa, ƙatti majiya yunwa. Annabi ya ba ma Abu Huraira wannan ƙwaryan madaran ya ce ka ba su su sha. Aka fara raba wannan madaran, sahu sahu ake bi, sai da mutane 70 kowa ya sha madaran ya ƙoshi. Ɗan kaɗan ne madaran, ba dai ma ishi mutum da ya ba madaran, kowa sai da ya sha ya ƙoshi. Saura Abu Huraira, annabi ya ce Abu Huraira kai ma ka sha. Abu Huraira ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Ya ce na ƙoshi ya Rasulallah. Annabi ya ce ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙoshi. Annabi ya ce ƙara, ya ce wallahi babu gurin da dan ajiye shi ya Rasulallah, na ƙoshi ya Rasulallah. Annabi da ya karɓi madaran kawai sai ya mata kurɓi ɗaya ta ƙare. Albarka ne ai, wannan shine albarkan annabin. Da za ka samu wani marar mutunci yana ce annabi bai da albarka. Mu ba albarkan annabi muke nema ba, albarkan Allah muke nema. Sai ka je gurin Allah, mu mun zo gun annabi, mu ba mu san gurin Allah ba, ta gun annabi za mu je gurin Allah.